Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Dr. Faruk ya fito daga fat ɗinsa cikin shigar ƙananan kaya, kayan sun masa kyau sosai, ya fito a handsome ɗinsa. Ido huɗu suka yi da shi da ita, sakarwa junansu murmushi suka yi, ya Faruk ya ware mata hannuwansa alamar ta zo, a hankali ta isa gare shi ya rungume ta tare da faɗin, "Nurul Hayat, Allah ya ban mu a tare da juna, ni da ke har ƙarshen rayuwarmu, ya ƙara mana so da ƙauna da aminci a cikin zukatanmu," ya faɗa tare da lakatar mata hanci yana murmushi, ganin yadda ta lafiya a jikinsa kamar mage. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Wayarsa ce ta shiga tsuwa, da sauri ya ɗaga. "Kai ango, ga mu a cikin gidanka, mu shigo ko mu jira ka shigo da mu tukunna?" Hafiz ne mai faɗin haka a cikin zolaya. Murmushi ya Faruk ya kafin ya ce, "Ka dai jira sannan." Haka ya riƙe hannunta suka tafi, suka shigo da su a tare da matarsa, Ruƙayya. Suna tafe tsiya kawai yake ma Dr. Faruk. Lemo da abinci Shatu ta ajiye musu akan tebur. Lemo kaɗai suka sha, tare da faɗin daga gida suka fito yanzu. Hira tare da tsokanar Shatu Hafiz yake yi. Ita dai Shatu murmushi kawai take. Hira tare da tsokanar su Hafiz yake yi. Ita dai Shatu Hira tare da tsokanar Shatu Hafiz yake yi. Ita dai Shatu murmushi kawai take yi. Jin kiran sallar la'asar da suka yi ne ya tayar da su domin samun jam'i. Ba su tafi ba sai 6 suka yi sallama. Shatu da Rukayya kamar sun daɗe da sanin juna. Shatu ta je gidan su Mariya, gun Inna Laura da Malam Kabiru. Sun yi farin ciki sosai domin tuni Mariya ta faɗa wa iyayenta komai, sun ji daɗi sosai da ganin Shatu. A yanzu Malam Habu da iyayen Mariya zumunta ake yi sosai. Malam ya ji daɗi sosai da haka. A yanzu tsakanin Mariya da Shatu soyayyar da suke yi ma juna ce ta dawo sabuwa dal a tsakaninsu. Kowa yana ziyartar kowa. Mariya da Inna Laura mahaifiyarta sun tafi gidan iyayen Shatu a tare da ita. Hajiya Asiya cikin mutunci da karramawa ta karɓe su kamar ta daɗe da sanin su, domin duk wanda ya fito a ɓangaren Shatu suna girmama masa sosai. Mariya kam sakin baki ta ita da Laure suna kallon irin daular da arzikin da Shatu ta fito daga ciki, amma Allah bai yi taraya a cikin ta ba don wata hikima tasa. A yanzu an saka ranar bikin ya Saifullahi da Husna, soyayya ce sosai a tsakaninsu. Haka shi ma yaya Habib, yayan Husna, Hafsat yake so, ita ma tana ƙaunarsa. Tuni iyayen sun shiga maganar, har an saka ranar su a tare da Saifullahi. Wannan abin ya yi musu daɗi, ba kamar Shatu da take ganin tuwo na maina, tana tare da ƙawayenta, masoyanta, Husna da Hafsat. Yasir ne a kwance a kan bed ɗin shi, juyi kawai yake yi, Shatunsa kawai yake tunani, domin har yanzu ta ƙi fita a cikin zuciyarsa, har yau a yanzu da yake kwance yana fatan sake ganin ta a rayuwarsa. Ɗaga wayarsa ya kira abokinsa Ahmad, yake tambayarsa har yanzu ba su samu wani labari na ganin Shatu ba. Labarin iya abin da ya sani ya faɗa wa Yasir. At the end yake ce masa Dr. Faruk yayan matarsa ya aure ta. Wata irin zabura Yasir ya kafin ya ce, "What? Why? Ta ya za ka yi min haka? Please friend, ka daina min wannan maganar. Game ɗin ka faɗa mini gaskiya." Ahmad dai sake maimaita masa zancen yayi haɗi da bashi haƙuri a kai. Ajiye wayar ya tare da miƙewa, gaba ɗaya zufa ce ke fito masa ta ko'ina, kamar wanda ya yi tseren gudu. Ba magana da ta tayar masa da hankali irin jin wai Shatu ta yi aure, yarinyar da yake nema ruwa a jallo, wacce yake burin aure, wani ya riga shi ya yi masa shigar sauri. Kai, it's not possible. Wasu hawaye ne ya ji suna bin kuncinsa, sakamakon tausayawa kansa, wataƙila ma wacce yake yi don ita bata san yana yi ba. Da sauri gudu-gudu ya isa fat ɗin Hajiya Nafisa, mahaifiyarsa. Cikin tashin hankali ya same ta a zaune, kamar ƙaramin yaro ya fashe da wani irin kuka.
A rikice Hajiya Nafisa take tambayar sa lafiya, ganin hawaye a idon tilan ɗan nata. Faɗa mata komai da Ahmad ya faɗa masa, cikin tausayin ɗan nata da lallashi, tare da yi masa nasiha cewa wani baya auren matar wani. Allah bai yi Shatu matarsa ba ce, domin ita ma ta yi sha'awar haka har cikin zuciyarta. Ya share hawayensa, a yanzu ya manta cewa ma a yanzu ya ce ya share hawayensa, a yanzu ya manta cewa ma ya so ta a baya, domin ina son tafiya ganin Shatu a yanzu, Hajiya Nafisa ta ce da shi. A haka ya miƙe jiki ba ƙwari ya tafi ya shirya. A ɓangaren Shatu kuwa, Dr. Faruk so da ƙauna da kulawa ce sosai suke ƙara yi wa juna. Kowa son faranta wa ɗan uwansa yake yi. Shatu kam a yanzu ta canza sosai, ta goge, ta sake wayewa da wasu abubuwan na rayuwa wanda a da can bata san su ba. Iyaye da 'yan uwanta suna bata kulawa da ƙauna. Yasir kuwa bayan ya shirya, ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa, hannuwansa ɗauke da kiɗin motarsa. Hajiya Nafisa ta ji daɗin ganin yadda ta ga ɗan nata ya saki ransa. Mahaifinta ta saka shine a gaba kafin su shiga motar. Layin Ahmad ya nema akan yayi masa ƙarin bayanin inda Shatu ke zaune. Ce masa yayi ya nemi layin Saifullahi domin Shatun an ce ‘yar uwarsa ce. Oke, shine kawai abin da ya ce, domin ya san gidan su Saifullahi. Mahaifiyarsa abokiyar mom ɗinsa ce, shi kuma Saifullahi friend ɗinsa ne. Hajiya ya yi wa bayani, hakan ya yi mata daɗi, saboda ta san Hajiya Jamila aminiyarta ce sosai. Sun isa gidan Hajiya Jamila, mahaifiyar ya Saifullahi. Mahaifiyar Yaya Saifullahi. Ƙwarai Hajiya Jamila ta ji daɗin ganin Hajiya Nafisa domin sun kwana biyu ba su haɗu ba. Bayan sun gama gaisawa, Hajiya Nafisa ke yi wa Hajiya bayanin abin da ke tafe da su a game da Shatu. Labarin yadda suka haɗu da Shatu har zuwa zamanta a gidanta ta faɗa wa Hajiya Jamila. Hajiya Jamila ita ma faɗa mata matsayin da ke tsakaninta da Shatu da yi kafin ta ce, ‘'yar ƙanwata ce Asiya. An kai Hajiya Nafisa gidan su Shatu. Lokacin da Shatu ta ganta sai da gabanta ya faɗi. Hajiya Nafisa turungume Shatu ta yi tana jin daɗin ganinta. Murna ta yi ma Shatu na walwalewar lamarinta da bayyanar gaskiya kafin ta ce, "Me sunan mama, me na yi miki kika guje ni? Please Shatu, ina miki son da nake ji kamar ni ce na haife ki. Ko a yanzu ke ‘yata ce domin ‘yar ƙanwar mu ce, saboda Hajiya Jamila yayar mahaifiyarki ƙawata ce sosai." A nan ta faɗa mata sanin da suka yi wa juna tsakaninta ita da Hajiya Jamila. Shatu kam ita ma tana son Hajiya Nafisa saboda taimakonta da alkhairinta a gare ta, ba za ta taɓa mantawa ba. Ruwa da lemo Shatu ta kawo mata, ruwa kaɗai ta sha, ta yi shirin tafiya saboda magariba ta kusa. Har bakin gate Shatu ta rako su, tana yi mata godiya domin ita ma ta ji daɗi sosai. Yasir kuwa da ke cikin mota bai fito ba, numfashinsa ne kusa ɗaukewa sakamakon ganin yadda Shatu ta koma kamar Balarabiya. Domin idan shi ya ganta a hanya, Balarabiya kawai zai ce da ita. Wani baƙin ciki da takaici ne suka taso masa a daidai lokacin da Hajiya Nafisa ta buɗe murfin motar ta shiga ciki. Sauran kawar da kansa yayi a gudun kar ya ganta. Gudun kar ta gane yanayin da yake ciki. Tashin motar suka yi, Shatu na ɗagawa Hajiya Nafisa hannu. Falo ta dawo ta zauna domin jiran Habibinta Dr. Faruk. Da yamma ne aka kira shi a asibiti ana son ganinsa saboda wata da ake so ya yi ma aiki. A yau watannin Shatu 4 da aure. Shatu kam a yanzu laulayi take yi sakamakon yawan barci da kasalan da take ji a jikinta. Ganin haka, tuni Dr. Faruk ya ɗauke ta suka tafi asibiti. Shi ya mata awon komai domin tabbatar da hasashensa. A gwajin farko ya tabbatar tana ɗauke da cikinsa har na tsawon sati 5 a jikinta. Haba, jin daɗi da farin ciki ne suka rufe shi lokaci ɗaya. Ɗaukar ta ya rungume a jikinsa. Cikin yake shafawa cikin tsananin farin ciki da ƙauna, tare da faɗin, "Ashe ni ma a yanzu na kusa zama daddy." Bakinsa ya kai cikinta yana sumbata. A yanzu ko ina dangi da 'yan uwa, kowa ya tabbatar da cikin da ke jikin Shatu. Kowa sai fatan Allah ya raba lafiya yake mata. Kula da tattali kuwa tana ganin sagun ya Faruk. Kusan komai shi yake mata, baya son abin da zai ɓata mata rai. A lokacin ake shirye-shiryen auren su Husna ita da Hafsat, saura sati ɗaya bikin nasu. Hafsat da Yaya Habib, Husna da Yaya Saifullahi. Su Shatu kam ba zama, duk da Yaya Faruk yana hana ta wasu abubuwan saboda duban abin da ke ɗauke da jikinta. An yi biki wanda ya ƙayatar da anguna da amarya, sun sha kyau, an yi komai lafiya.
An kai amare gidan mazajensu, Shatu kam ta yi musu hidima ba 'yar ƙarama ba, haka ya Faruk shi kansa ya yi ƙoƙari sosai. Shatu a yanzu cikinta ya fito sosai, Dr. Faruk baya son yawan aikin da take yi, haka yasa ya nemi shawarar a samo mai aiki domin ta huta. Tsaye ta yi ta ce ita ba ta son mai aiki, dole a cikin 'yan uwanta na wajen mahaifiyarta aka samo Inno, wacce za ta zauna tana riƙa mata wasu ayyukan. Ko da cikin Shatu ya shiga wata 7 ya girma sosai, kamar ba za ta yi sati ɗaya ba ta haihu ba saboda girmansa. Kowa ya yi mamakin girman cikin tunda shi ne na farko. Cikinta a yanzu ya shiga watan haihuwarsa, ko yau ko gobe, kowa jira yake tare da yi mata fatan haihuwa lafiya, domin ba ƙaramin shiri aka yi ma haihuwar Shatu ba. Ba kamar Dr. Faruk, kullum addu'arsa Allah ya saukar da Shatunsa lafiya. A yau misalin ƙarfe 9 na dare, Shatu ita da ya Faruk suna zaune a falo. Ta ji babu abin da take so a yanzu kamar Maltina. Ya Faruk ya ɗauko ya buɗe mata. Ba ta yi 10 minutes ba, ta ji zuciyarta na tashi. Yunƙuri tashi take yi saboda aman da ta ji yana shirin zuwar mata. Da sauri ya Faruk ya riƙe ta, bai lura ba sai jin saukar amai a jikinsa. Gaba ɗaya kayansa sun ɓaci. Ganin haka ya tabbatar masa da lallai haihuwa ce. Bayan ta gama, ajiye ta yi akan kujera, ya nufi ɗakinsa. Kaya ya sauya, ya ɗauko hijabin ta ya saka mata. Inno ya kira domin zuwa asibiti. Jin abin da ya ce ya sa Inno shiga ɗaki, ta ɗauko kayan da za Jin abin da ya ce ya saka Inno shiga ɗaki, ta ɗauko kayan da za a buƙata, wanda Shatu ta haɗa tun wuri. Sannan ta fito, ko da take fitowa, tuni ya Faruk ya saka ta a mota. Sannu kawai yake faman jera mata, ganin yadda take muntsine-muntsine tana cije leɓe. Da sauri Inno ta shigo, ya shiga motar sai asibiti. Ko da suka isa asibitin, ya Faruk ya tsaya a kanta, sai nas da mata da ke tare da shi. Cikin hukuncin Allah ba su daɗe ba Shatu ta haihu. Cikin ikon Allah ba su daɗe ba Shatu ta haihu, saboda dama naƙudar a kusa take. Ta haifi 'yan uku duka maza, tubarkalla da su. Ta haifi 'yan uku duka maza. Ta haifi 'yan uku duka maza, barakallah, barakallah da su. Ta haifi 'yan uku duka maza, tubarkalla da su, kamar kai musu magana su amsa. Haba, tuni ya Faruk ya ruɗe saboda tsabar murna. Inno kuwa tuni ta faɗa wa Alhaji Ibrahim cewa suna asibiti. Bayan haihuwa take kiran kowa cikin farin ciki tana faɗa masa. Haba, tun a cikin daren wasu suka kasa haƙuri suka zo asibitin. Dr. Faruk kam tun da ya ba wa nasu yaran yake gun Shatu domin tabbatar da lafiyarta. Bayan ya ƙare mata komai, zuwa ya saitin goshinta ya yi mata kiss yana murmushin jin daɗi tare da yi mata sannu. Ya jiki? Ya mata sannu da ya jiki babu adadi. Tun da asubar faru suke ta ganin mutane. Ko da safiya ta ida wayewa kowa ya zo, ciki kuwa har da ƙanin Shatu. Ciki kuwa har da kakan Shatu, wato Alhaji Bello Rabo, shi da inna kakar Shatu. Alhaji Ibrahim har da hawayen farin ciki na ganin a yau shine da ya har da jikoki guda uku. Malam Habu shi ma ba a bar shi a baya ba. Haka Alhaji Hassan da Umma, iyayen Dr. Faruk, tare da Hajja kakarsa, ita ma har kukan farin ciki ta yi a lokacin da aka ɗauko mata jariran aka jere su cikin shiga ta alfarma mai kyau, kowa ya kalle su sai sun shiga ransa. Anti Sadiya ma ta zo da tsohon cikinta, ita ma ko yau ko gobe. Husna da Hafsat amare su ma sun zo su da mazajensu. Asibiti kam ya cika, Shatu kuwa ta ga gata a gun dangi. Mariya ƙawarta ma ta zo, sai da yamma aka ba su sallama, ganin ita da jariran suna cikin ƙoshin lafiya. Kai tsaye gidan iyayenta aka wuce da ita domin yin zaman jego, duk da ya Faruk bai ji daɗi ba. Ya so a barta a gida, amma Hajji tsaye ta yi tare da faɗin dole a tafi da ita, domin wannan al'ada ce tun kaka da kakanni ake yin ta. Shatu ko da suka isa gida, an gyare mata gun da za ta sauka, tare da mutanen da za su ci gaba da yi mata hidima har ta yi 40. Ƙoƙari kuwa ta kowane ɓangare an yi hidima sosai. Dr. Faruk kam ya saki kuɗi kamar tsunto shi yake yi. Haka abin yake a gun Alhaji Ibrahim, mahaifin Shatu. Komai shi yake yi baya jira. Faɗa muku hidimar da aka yi a ranar suna ɓata baki ne. Jarirai sun ci sunayen sahabbai Sadiq, Umar, Aliyu, dukkaninsu ba a canza musu sunansu ba. Bayan suna, haka Shatu ta ci gaba da bawa yaranta kulawa. A kullum ya Faruk sai ya zo sau uku a rana. Shatu a yanzu satinta 4 da haihuwa, yara sun fara wayo.
Nono kawai ake kawo mata su ta su sha, a tafi da su gurin Hajiya Asiya. Gyara na musamman aka fara yi ma Shatu, wata hajiya ce 'yar Zamfara, wata ta san sirrin magunguna. Ita aka ɗauko wa Shatu domin gyara ta, kamar yanzu da Hajiya 'yar Zamfara da ke zaune a ɗaki, ta zaune da ita take cewa, Aishat, ni dai an ɗauko ni ne domin in ƙara gyara ki, domin in ƙara gyara miki rayuwar aurenki. To ni ki ji da kyau, ina ba da magani mai inganci, sannan kina amfani da magani. Ni dai shawarar da zan baki, ki zama mai tsafta, domin tsafta tana da tasiri a zuciyar ɗa namiji, ko da a ce shi ƙazami ne. Ki zama jarumar mace, ki zama mace mai biyayya ga mijinki, ko yaya yake, domin rashin nuna ɗa'a a gare shi tamkar kina dasa tsanarki ce a cikin zuciyarsa. Da haka dai ta yi masa nasihu masu tsatsa zuciya. Bayan Shatu ta yi 40, dangi an raka ta gidanta ita da yaranta da suka yi tubarkalla da su. Dr. Faruk kam kamar ya tashi sama don murna. Har hutun sati ɗaya ya ɗauka a asibiti. Shatu ce a cikin falo an kawo mata 'yan uku tana ba su mama. Ya Faruk ne ya nufo gun da suke cikin sha'awa da burgewa. Ya haɗe su duka ya rungume su kafin ya ce, Aisha, tabbas ke alheri ce a wajena, kin kawo farin ciki a rayuwata. Ina son ki, son da ban san adadinsa ba a zuciyata. Allah ya bani ikon kula da ku har ƙarshen rayuwata. Amin. Shatu ta faɗa cikin farin ciki tare da faɗin nima haka, domin ina jin fiye da abin da kake ji. Murmushi ya yi, tsuwar da ya ji a wayarsa ne ya saka shi ɗauka. Sunan mahaifinsa ya gani a kai. Da sauri ya ɗauka yake gaya masa, a yau ne iyayen yaron da ke son Mimi za su zo a saka rana. To, shi ne kawai abin da ya ce. So da farin ciki ne suka ci gaba da wanzuwa a tsakanin Shatu da Yafa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.